Malam, mu ɗauka yau gashi ana gobe Arafa, ranar 8 ga wata kenan. So ya kona kan layin malayin na shaki ranar 8 ga wata, rana ta faɗi da daddare. Malam, fara daga lokacin, me ya kamata, wani shirye-shirye mutum ya kamata yi domin tunkaran ranar Arfa misali?
So na'am, farko kamar yadda wani malami yake cewa, idan aka ce yau ga ranar da za a yi zaɓe, wani irin shiri ne masu zaɓe ɗin nan suke yi, waɗanda za a zaɓa suke domin su samu nasara a cikin wannan yini? Primary election da aka yi kwanan baya a Najeriya, za ga wani irin shiri ne jajiberin ranar da a yinin me ake yi? Kowa yana ƙoƙarin cewa duk ya tattara tunani, ya tattara masana, ya tattara masu ba da shawara, ya duk tara kowa domin ya samu ya ci nasara a wannan zaɓen da za a yi. So wannan abu ne wanda yake na duniya, wanda bai da wata kima, da duniyan da abin da ke cikin ta ba ta kai da kima wajen Allah subhanahu ta'ala, ba ta kai fifikin sauko ba. Raka'atul fajr wanda za mu ambata yanzu da mutum zai yi kafin asuba ta fi duniya da abin da ke cikin ta. To shi yasa shirya wa irin wa'annan ayyuka ranaku masu girma masu daraja shi ya fi cancanta da wani shiri da za ka yi na biki ko na aure ko na hidima da kake shiryawa, da kake hankalin ka ya ɗuguma, tunanin ka ya tattaru wajen cewa a ci nasara kada a samu matsala. To haka shi ma kamar yadda malam ka faɗa cewa ya kamata a ce mutum ya ma irin wannan yini mai daraja irin wannan shiri.
Malka waɗansu za ga an yi sahara, an yi tsakan dare ba a yi bacci ba, ana ta wasu abubuwa, shirye-shiryen sallah da sauransu, wanda kila ya kamata a ce mutum ya bacci da wuri saboda tashi dan samu kiyamun laili, ya tashi sahur da sauransu.
Wannan duk kashe Ai da an kai wani lokaci mai tsawo ka kashe wa kanka duk alkhairan da zaka samu a cikin wannan dare da kuma safiya ka same shi cikin sauƙi. Su don haka mutum ya kamata a ce tun daga ya samu kanshi wannan niyya, yana mai roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, ya mashi jagora akan ya samu alkhairi ya datar da shi, domin kana buƙatan addu'a da gabatar da addu'a domin ka dace da ranar addu'a wajen Allah subhanahu ta'ala.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Na'am.
To tun lokacin da mutum farko ya kamata ya kwanta da wuri yanda zai shirya ma wannan rana. Sannan nakan yi faɗa ma 'yan uwa da yawa haka, idan kana so ka tashi ƙiyamun laili, kana so ka halarci sallar asuba cikin jam'i, datarwa ce, sai an datar da kai.
Assalamu alaikum.
La ilaha
To ya kamata a ce tun za ka kwanta ka dinga tadarru'i cikin zuciyanka da Allah subhanahu ta'ala, kada ka haramta mun wannan falala, kada ka haramta mun samun rakatul fajr, kada ka haramta mun yin wuturi idan wanda ke wuturi ƙarshen dare ne, kada ka haramta mun samun sallar asuba a cikin jam'i.
Allah sa ka ma dace. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wannan Allah subhanahu ta'ala kana roƙon shi domin ya dace, shi yana so a bauta mashi kuma yana son ibada gare shi. So duk wanda ya zo kuma yana roƙon shi ya datar da shi ga yin ibada, zai datar da shi.
Na wani ka ce mutum yi addu'a ma Allah ya datar da shi.
Na'am.
Shi kanshi wani abu ne mai muhimmanci.
Ya addu'a Allah su domin Allah su ta'ala ya ga sidiq, ya alamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur, ya sa abin da ke cikin zukata. Lokacin da zuciyanka take cike da neman dacewa da wannan rana, ka kudurta kana so ka yi kuma ka bi asbab, to Allah su ta'ala zai datar da kai. So amma lokacin da kawai kana jin cewa kana so ka yi amma kuma ba za ka ba, cikin zuciyanka ba shi ba abin da ka bari na waɗanda za su taimaka kuma ba shirin da ka yi, kun ga akwai damuwa.
Zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi
So don haka mutum ya yi ƙoƙari ya shiri mai kyau na ya kwanta da wuri, ya roƙi Allah subhanahu ta'ala dacewar wannan domin ya samu aƙalla shi ƙarshen dare ya samu ya tashi, idan ya yi ma wuturi, ya yi nafila, ya zauna yana istighfari, yana neman gafara, wanda zai ba shi nishaɗin da an yi kiran sallah na asuba zai raka alfajir. Shine farko farko muna cikin kwanaki masu girma, kada mu manta ana ninninka lada a ciki. Sannan raka'atul fajr ina khairun min ad-dunya wa ma fiha.
La ilaha illallah.
Tafi alkhairi, abin da za a baka tafi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi.
La ilaha illallah.
So mutum ya kudurta wannan. Yan uwa, mu dinga dago da girmamawa da wa'annan ma'anona. Kada Allah su ta'ala ya dinga ba mu bonanza abubuwa masu tsada gwalagwalai, muna ɗauka abin da ake ci, Bahaushe ke cewa riƙon sakai na kashi. Wato an baka zinari amma kana mashi riko kamar an baka ƙwaryan datti.
Subhanallah.
Lokacin da baka ji damuwa da cewa ka rasa raka'atul fajr ba, ina maganar sallah asuba ba, mutum ya ji bai jin damuwa da bakin cikin cewa ya kasa samun raka'atul fajr. Raka'atul fajr mutum ya same ta, sannan ya je ya samu sallan asuba cikin jam'i. Sallan asuba cikin jam'i, yan uwa, ina ƙara maimaitawa, duk na filfilin da za ka yi na qiyamul laili, takbiratul ihram ta sallar asuba ta fi su daraja, ta fi su lada. Ya kamata mu san muhimmancin sallan farillan nan.
Manzo Allah sallallahu alaihi kamar da zucikin hadisi qudsi, hadisi Abu Hurairah, cewa ba wani abu da bawa zai ya kusance ni shi irin ya kusance ni da abin da na farlanta mashi.
Na'am.
So haka farillai su ne abubuwa waɗanda suke da daraja da kima da muhimmanci. So don haka mutum ya tabbatar da cewa ya sallah asuba cikin jam'i.
Na'am.
Bayan ya gama ya tsaya ya yi azkar waɗanda muka sani na asuba da ake azkarin safe, ambaton Allah na safe suna cikin Hisnul Muslim. Ya kamata a ce ya saba kan shi wani nau'i na lazimi da zai yi, subhanallahi bihamdihi so 100 masallaci, duk wanda ya faɗi su kafin rana ta huɗu za a gafarta mashi zunuban shi.
Na'am.
La ilaha illa huwa sharika lahu mulku wa alhamdu ala kulli shay'in qadir, duk wanda ya faɗi so 100 za a gafarta mashi zunuban shi, kamar ya yanta baiwa 10 cikin zuriya Annabi Isma'il. Ba abun wanda zai zo da abun da ya zo da shi sai wanda ya sama da shi.
Na'am.
Allah zai ba shi kariya daga shi. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya salati ɗaya za a yi mashi 10, musamman irin wannan ya samu wani adadi mai yawa na salatin manzon sallam.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah akbar. Manzon Allah ya ce in faɗi ɗaya wannan ya fi mu a bani duniya da abin da ke cikin ta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wa zai kasa wannan? So yi irin wa'annan azkar din masu ɗimbin yawa.
Na'am.
Sannan in son samu ne in ya gama kada ya kwanta, rana ta fito ya tashi ya yi nafila, in zai yi duha a wannan lokaci ya samu ya karanta Qur'ani. In mai zuwa kasuwa ne ya shirya ya tafi kasuwa, yana kabarbari a waje. Idan wanda yake zaune gida ne, don ba za ka iya cewa kowa ya aje komai ba, amma in son samu ne ka taƙaita, ma'ana ka raba ayyukan da kake, wanda ya iya samun yinin gaba ɗaya ba abin da yake sai ibada, walillahi alhamd.
Malam, wanda ya zama a masallaci har zuwa ta fito yayi nafila, wanda lada Allah zai bashi?
Akwai magana, akwai hadisi. Farko dai manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance sai cikin Sahih Muslim yana zama a bayan sallah asuba har rana ta fito yana ambaton Allah subhanahu ta'ala.
Allah.
So akwai hadisi wanda wasu malamai kamar Sheikh Albani ya inganta cewa wanda ya zama bayan sallah asuba ya tashi nafila za a ba shi ladan hajji da umra, amma hadisin akwai maganganun malamai da yawa akan shi.
Magana malamai a ciki, na'am.
Amma dai manzo Allah sallallahu shi yakan yi ba tare da an ambaci nafila ba.
Na'am.
Abin da ke ƙara tabbatar da cewa wannan ladan akwai magana a kanta na cewa hajji da umra shine samun sallam cikin Sahih Muslim suna zaune suna tattauna al'amura na jahiliya, har idan su zo na abu sai manzo Allah ya murmushi ko ya dariya. Shi yana ambaton Allah, su kuma suna gefe suna fira, wanda ke nuna cewa da a ce wannan hadisi falalan manzo sallam ya tabbatar daga wajen sallam, la'allar ba za a rawaito da yawa sahabbai suna irin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
So almuhim dai zama shi ambaton Allah, kada mu manta cewa duk ka zauna a bayan sallah, ka zauna a majalisinka, baka tashi ba, baka cutar da wani ba, alwalanka bata kare ba, to mala'iku suna nan suna maka addu'a, Allahumma ghfir lahu warhamhu, Allah ya gafarta shi.
Allahu akbar.
Yasa wanda daga cikin malamai ke cewa duk wanda zunubai suka mashi yawa ya kasa ya ma zai fara ta ina zai fara gafara, to yawaita zama yana ambaton Allah bayan sallah har wani tsawon lokaci kowace sallah, don mala'iku suna cewa Allahumma ghfir lahu warhamhu, zai samu wannan.
Na sarki. Na'am.
So da haka karatun Qur'ani, sa kanka wani adadi mai yawa da karatun Qur'ani. In son samu ne daga lokacin da aka ce rana ta yi zawali har zuwa faɗuwar rana ka shagaltu da ambaton Allah da addu'a. Tun daga lokacin da aka ce rana ta yi zawali har zuwa faɗuwar rana. Akwai abin da malamai suke cewa mas'alar ta'arif, at-ta'arif fil amsar. Mas'ala ce wajen malamai sananna cewa yin ta'arifi a amsar ya halatta, wato mutanen da suke cikin garuruwa su yi kama da mutanen Arafa.
Na'am.
Su da yawa sun tafi akan bid'a ce idan ana nufin cewa su sa ihrami su zauna masallaci suna kama da mawqif, amma mutum ya shagaltar da kanshi da ibada a cikin wannan da addu'o'i, to wannan halas ne kuma ja'iz ne kuma abu ne wanda ake buƙata domin shagaltuwa da wannan rana da bata muhimmanci. Su don haka daga lokacin da aka ce rana ta yi zawali har zuwa faɗuwar rana, in son samu ne mutum ya shagaltu da ambaton Allah da kuma addu'a.
Na'am.
Addu'an nan ta kasance kamar yadda muka ambata, amma ga kanka kada ka manta da kanka. Wasu yan wasu na cewa addu'a su ai sun yi ta ƙare, amma da zaka tuna da makwabtanka da abokanka da wanda kuka yi firamare da wani mara lafiya da ke unguwanku da wanda yake so ya aurar da 'ya'yan shi bai da kuɗi, dukkan kowa addu'a ba tare da ya sani ba. Farko kai lada ce da rahama gare ka wajen Allah subhanahu ta'ala, kuma mala'ika yana ce maka walaka bil mithl, duk alkhairin da ka roƙa mu wani zaka samu.
Ya salam. To, na'am.
Sannan kuma Akwai nau'i na ikhlasi da gaskiya a cikin wannan ibadan, domin bai ma sani ba, bai sa ka ba, bai ce kai ba, amma ka kira shi da malamanka wanda suka koyar da kai Qur'ani da kowa da manyan malamai na Ahlus Sunna wanda suke addini hidima, ka kira su kana ambato ba tare da sun sani ba, kana musu addu'a, kuma ba ce in ka gama sai ka faɗa musu ba. So duka wannan abu ne wanda ya kamata a ce ta zama wazifa, aiki na mutum a cikin wannan rana ta Arafa. Almuhim, ranar Arafa ranar da ake so mutum ya shagaltar da kanshi a cikinta tun daga huduwar ranar nan har zuwa faɗuwar ranar nan da ambaton Allah da aikin alkhairi.
Malam, mutane akwai ma'aikata masu zuwa aiki, akwai matafiya, akwai mata da suke aikace aikacen su a gidaje, akwai masu kitso, akwai masu ƙunshi, akwai masu kaza. Su kenan sun fita wannan layi kenan ko kuma
Ina, ba su fita ba. Farko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a ranar Arafa. Addu'a ba dole sai ka ɗaga hannu ba, idan kana faɗa wa Allah subhanahu ta'ala sai ka karɓa a kowane lokaci. Na'am, ka ɗaga hannu yana cikin ladubba, amma idan baka samu ɗaga hannun ba saboda wani yanayi, kina kitso, kina aiki, ka dinga faɗan buƙatunka. Wasu yawa wai suna ɗaukar cewa addu'a sai na zauna na fuskanta na ɗaga. Nau'i ne ladubba. Allah subhanahu ta'ala kuma ya san kowa da halin shi. Su don haka kowane hali kake kana iya rabbana atina fid dunya. Ba mu ga manzo yana dawafi yake rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Taban wannan addu'a tana cikin manyan manyan addu'o'in da ya kamata mutum ya Arafa, domin za ta faɗa mashi alkhairin duniya da lahira, kuma ba ta da wahala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Da irin su Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Allah ka tabbatar da mu akan addini. To don haka mutum yayi addu'a ga kanshi da iyayen shi da 'yan uwan shi da duk wani musulmi ya kuma al'umman musulmi na duniya, musamman 'yan uwa waɗanda suke aikin hajji. Kira ne zan yi gaba ɗaya ga kanmu da muke nan. Muna cikin lokaci mai falala, muna fuskantar rana mai daraja. Allah ya sani, Allah ka san halin da muke ciki, ya san matsalolin tsaro na ƙasar nan. To ya kamata mu ikhlasi, mu kyautata wa Allah subhanahu ta'ala zato, sannan kuma mu kyautata tsantsan yin addu'a ga wannan ƙasa tamu. Allah subhanahu ta'ala ya zaunar da mu lafiya da ƙasashen musulmi. Halin da muke ciki ya kai ko ina, rashin matsalar tsaro, muna ji an fasa gidan yari na Kuje, 'yan ta'adda da makamai da bama-bamai, a tawagar shugaban ƙasa ma an kai mata hari.
Waɗancan da aka kama na jirgin ƙasa tun kafin wajen kwana 100 kenan da ɗaya.
Na jirgin ƙasa waɗancan Kwana 100. Ga abubuwan da suke faruwa a Zamfara, Kebbi, Naija, Kaduna da sauran garuruwan musulmi, da kuma gefen mu al'ummar Nijar wayanda suke maƙwabtaka da mu, Boko Haram da sauransu duk sun shiga a nan wurin, da Kamaru. To ya kamata a mu kyautata addu'a ga Allah subhanahu ta'ala. Muna masu kuka da kankan da kai ga Allah subhanahu ta'ala, Allah ya canza mana wannan yanayi da muke ciki.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.